A'udhu min kibrit al-amal. Shine na kawo misali, wata rana ya shiga mota zai tafi, yana tafiya akan hanya sai ya ga wani bawan Allah, sai ya tsaya ya ɗauke shi a mota. Ne ya ɗauke shi a mota, aka je wurin sauka, zai sauka, sai ce yau, ya ce to na ji daɗi da ka ɗauke ni a mota, don Allah in mun je lahira fa haka za ka yi mun, in ka ganni ka ɗauke ni. Ya ce ma shehu, sai ce to in mun je sharaɗi ka tsaya a hanya. Yanzu ɗin a hanya nin ganka, to can ma ka tsaya a kan hanya. In ka karkace ba zan ganka. Ai wannan magana ce mai ka san walle da tambaya ne da amsa, Allah ka masa ilhami. Ka ɗauke ne, ce shi ke nan zan ɗauke ka in na ganka akan hanya. Ko to ka kauce hanya ka ce a je a ɗauko ka. To mu tsaya kan hanya, ka bi Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka kiyaye shari'a, ka kiyaye haƙiƙa. Haƙiƙan nan ba ta sa ka yi hauka ba. Ka bar sallah ka ce kana tare da annabi ko kana tare da shehu, ka halatta haram ka ce kana tare da shehu, ka ƙi sallah, ka ƙi zuwa wazifa ka ce kana tare da shehu. Ina ruwan shi da kai? Me ya haɗa ku? Me ya haɗa ku? Haka gaskiyar magana, a tsaya kan gaskiya. Duk gidan shehananmu da ka sani, dukkan wanda ya san su, babu wani din girman shi zaka je gidan shi ka ce yau ya wuce sallah. Ba wanda bai raya masallaci ba. Kai ina ka samu naka dan iska? Ko saboda haka ya kamata a san gaskiya, a tsaya kan gaskiya. Ka yi ƙoƙari a addinin kaman za ka mutu gobe. Wallahi in ka zauna da su sai ka gudu saboda yawan ibada. Ba su bacci da daddare, da rana ai karantarwa, ai wurdi, ai zikiri. Haka kawai Allah ya ɗauka su. Sai kai kawai kana karɓan kuɗin mutane, ka ce wai ka lamunce mutane, ka lamunce musu ya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة كاملة. حول ولا قوة.